Namu na wannan lokaci za ku ji cewar Hausawa kan ce kwaɗayi mabuɗin wahala, wani mai buƙata ta musamman zai shafe shekaru 30 a gidan ɗan Kande biyo bayan samun sa da laifin safarar ƙananan yara. Zaki bari da Musa bari a wani zaurance na Hausawa, 'yar gidan Gwamna Ganduje ta sake jaddada matsayarta cewar tana nan daram akan aniyarta, ba za ta koma gidan mijinta ba, tilas ne ya sauwaƙe mata. Kuma a shirye take da ta dawo masa da sadakinsa da ya biya shekaru 16 da suka gabata. Daidai lokacin da 'yan sanda suka cika umarni ta hanyar kamo kwamandan 'yan bijilantin nan da ake zargi da ragargaje amarya a ranar shagalin bikinta. A yau ma dai kamar jiya an gurfanar da wani matashi da aka ce shine kanwa uwar gami wajen kwaikwayar sa hannun wasu manya a hukumar shari'a ta jihar Kano, inda suka dinga fidda kuɗaɗe daga banki sake ba ƙaidi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro da wani ƙorafi da wata uwar gida ta yi a gaban kotu, a inda take neman kotu da ta raba aurenta da mijinta sakamakon abin da ta ce tun cikin shekarar 2005 mijin nata ya kasa kataɓus. Uwar gida Saratu Olagunju ta yi ƙara gaban kotun ne a inda ta yi zargin cewa tun dai a waccan shekara da ta gabata mijin nata Adewale har ya zuwa wannan lokaci an samu damammaki da dama, to amma dai daga bisani ta gano cewar mijin nata solo biyo ne, ko kaɗan bai iya siddinsa ba. Har ma dai a cewarta a baya ta sha bashi shawarar cewar su je asibiti domin ganin likita, amma dai Adewale ya ƙememe ya ƙi zuwa, abin da ta ce ba za ta iya ba. A lokuta da dama ma dai a cewarta a duk lokacin da ta bijiro masa da wannan magana, ƙarshe dai ƙarewa suke dutse a hannun riga. Saratu ta dai roƙi kotun cewar da ta raba aurensu da mijin nata wanda suka yi tun cikin shekarar 2001 sakamakon abin da a cewarta bata ga amfanin ci gaba da zama da shi ba. Bar kuma mu leƙa kotu, wanda nan kuma biyo bayan umarnin da wata kotu a nan Kano mai lamba 25 ta yi, kotun mai shari'a Halima Wali, da ajiya cewar da 'yan sanda su tabbata sun kamo ɗan gidan mai unguwan nan na unguwar Kwajalawa da aka yi zargin cewa shine ya jagoranci wasu ƙatti da wasu 'yan bijilanti gami da tarwatsa taron wani biki. A yau dai an kamo kwamanda aka kuma gurfanar da shi a kotun. Wakiliyarmu Zainab Badamasi Abdullahi tana da ci gaban labarin.
Yanzu haka 'yan sandan yankin da lamarin ya faru sun gurfanar da Ibrahim a gaban kotun kamar yadda kotun ta umarta. Bayan gabatar da shi ne aka karanta masa kunshin tuhumar da ake yi masa, inda nan take ya musanta zargin. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya har zuwa 2 ga watan gobe domin ci gaba da sauraron shari'a.
To Zainabu, daga bisani mun zanta da lauyan nasa, ga kuma abin da yake cewa.
An gabatar da su sauran ne, aka gabatar da korafi cewar shi yana daga ciki, ba a haɗo shi ba a cikin takardar tuhuma ta FIR ta 'yan sanda. Shi yasa kotu ta ba da umarni jiya, ta ce ta ba da umarnin awa 24 a kawo mata shi. To ni kuma shine nake wakiltarsa, muka taho tare, muka zo yanzu aka gabatar da shi, aka karanta masa takardar tuhuma wanda ya musanta duk waɗannan charges guda uku, ya ce ba a yi da shi ba. To mun nemi belinsa a gaban kotu, mai shari'a ta ce to ta ɗaga zuwa ranar 1 ga watan Fabrairu, a ranar za ta ba da ƙwarya-ƙwarya hukuncin roƙon da na yi na a ba da shi beli. A sani na da na yi da ɗan sandan da yake wannan aikin, mutum ne mai tsoron Allah, mai ilimi kuma na addini, ya fito daga gidan addini. Na yi mu'amala da shi ta fi a irga DCO na zango, har shi kansa DPO, mutane ne waɗanda ba sa yadda da compromise. Idan ka zo ka nemi compromise ba za su yi ba, za su yi bincike, aikinsu na ɗan sanda. Kowa suka gani da laifi za su rubuto su kawo shi. In ka ga sun yo turo kotu babu mutum, to a bincikensu bai nuna mutum yana da hannu ba ko yana da laifi. A sanayyata da su ko a lahira zan musu wannan shaidar dan na yi mu'amala da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
A waccan rana dai mai shari'a ta bayyana cewa tilas ne a gurfanar da shi a kotun, domin kuwa ilahirin zarge-zargen da ake yi sun fi ƙarfi a kansa.
Bar kuma mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke filin hoki, kotun mai shari'a Kadi Abdullahi Halliru, wato dai ci gaban shari'ar nan da mai sauraro, wannan dai shine karo na huɗu da 'yar gidan gwamnan Kano Ganduje Asiya Balaraba Ganduje ta yi ƙara a gaban kotun a inda take neman da mijinta Alhaji Inuwa Uba ya sauwaƙe mata. Har ma dai take cewar kuɗin da ya biya na sadakinta a shekarar 2006 naira 50,000 a shirye take da ta dawo masa da su. A ƙarshen wancan zama dai da ya gabata, kotun dai ta tambayi ɓangaren waɗanda ake ƙara, wato dai shi mijin Asiya Balaraba, da cewar da su tuntuɓi mijin ya kuma shaida musu haƙiƙanin sadakin da ya biya a waccan shekara ta 2006. To sai dai a yayin da aka dawo kotun, lauyan mijin nata barista Umar Ai Umar ya bayyana cewa ba fa wai ta batun ma dai kuɗin sadaki ake ba, domin kuwa bayan ita uwar gida ta bar gidan wanda suke tsayawa, ya gano cewa akwai wasu muhimman takardu na kadarorinsa da ya nema ya rasa, wanda kuma daga ƙarshe yake da yaƙinin cewa suna tare da uwar gida. A don haka ne ma tunda dai har ta damu cewar sai an sauwaƙe mata, ta yi wa Allah ta dawo masa da takaddunsa. Alabashi daga bisani kuma shari'a ta ga me ya dace da haka.
Sai muka cutu tunda ta zo tana ita take so ta fanshi kanta, kuma babu wani abu na cutarwa daga gare shi da ya tabbata, kamar alal misali a ce ko yana cin zarafinta ko duka ko wani abu ta kasa tabbatarwa ta ce za ta yi hul'i. To a irin wannan idan mace tana ana cikin zaman lafiya cikin annashuwa da jin daɗi, shari'a ta ba ta dama ta zo ta irin wannan nema a gaban kotu. To amma fa a shari'a ba abin da take so shine shari'a za ta ce lalle za ta yi mata ba a cikin adalci, tunda har ta nemi haka to shi ma za a waiwaye shi, domin magana na hulki irin wannan kamar da malaman shari'a suka faɗa abu ne kamar ciniki. Mun iya ƙoƙarinmu a ɓangarenmu duk abubuwan da za mu faɗa akan kada auren nan ya mutu, kada a zo a ci gaba da zama abu ya ci tira, kuma kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa, duk gaba ɗayansu da shi da ita da 'ya'yansu duk ƙaddararsu ce. Amma abubuwan da muke gaya musu mun tabbatar gaskiya muka faɗa, iya ƙoƙarin da muke ta yi dagiya muka aure ya mutu ne ba aure ya mutu ba. Kamar da ƙarshe zan faɗa abin da annabin Allah ya faɗa da ya iya wa'azi ya iya bayani ba a ji ba, fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innahu basirin bil ibad. Wannan abin da muke faɗa ba ma so aure ya mutu, muke ta kokawa akan sa a zo a ci gaba da zama a riƙe yara, ko mu daɗe ko mu jima za a ce lauya Umar ai Umar kaga abin da ya dinga ƙoƙari ka auren nan ya mutu, gashi kuma ba yadda za mu yi. Da muka faɗa ta waiwayi su lauyoyinsu sun ce a'a su suna nan akan batunsu na cewar za su mayar da wannan sadaki 50,000, da haka su ƙara ma ba su ƙara ba, mu ko mu ma mu yi ƙasa ba mu yi ƙasa ba. Da haka sai aka kawo wani nasi na shari'a da yake cewa idan irin wannan ta faru a gaban kotu, wa in lam yatimma taradi bayna zawj wa zawja fa alal qadi ilzamu zawji bil khuluq. Har idan aka zo a irin wannan yarjejeniyar aka kasa samun daidaito tsakanin ɓangaren mace da ɓangaren namiji, to aikin alkali ne, haƙƙi ne akan alkali ya yi tunanin abin a cikin adalcin shari'a me zai yi don ya balansin kowa ya samu adalci. A samu a zauna ɗin ma ya gagara. Nan na gaya muku cewa duk muna bi duk inda ya kamata a zo a haɗu ɗin ma a zauna.
Wato an je bikon abin bai yiwu kenan.
Ba sai an zauna. An yi muku bayani, an iya zuwa biko, akwai motoci ma, akwai abubuwa duk da in ta dawo da su shikenan ai magana ta in Allah yadda.
To sai dai a nasa ɓangaren barista Ibrahim Aliyu Nasarawa ya bayyana cewa wannan wani zance ne kawai irin nasirin bahani da kuma ƙoƙarin kawo wannan shari'a tasgaro. Iyakacin abin da suka sani na mai gida a hannun uwar gida shine sadaki. Idan kuma suna da wani ƙorafi na daban, yana da dama da zai sake shigar da ƙarar a wata kotu.
Abin da ya faru a yau ne dai muka yi muhawara, kuma sun shigo sun nuna buƙatar su cewa waɗannan kaya da suka ce wai suna nema, suka sa su ne sharaɗi na farko ko na biyu, suka ce wai kamfaninta na shinkafa wai ta sarayar da hakkinta ta bar masa, wai shine sharaɗinsa na kul'i. Mu kuma muka ce a'a, ai kul'i abin da ake yin sa ana yin ana abu ne na magana aure, kuma ana jingina shi ne akan asalin abin da aka yi aure akan sadakin sa 50,000 ne, muka ce za mu mayar masa. Domin waɗannan kaya da yake magana yana cewa yana da farko ya da wasu ya ce nasa ne, mu kuma mun ce ba nasa ba ne. To kaga matsala ce wadda za ta iya komawa ga shari'a nan gaba. Da haka ba za a kuli akan abin da ake husuma akan sa ba. Abin da yake na magana aure shine abin da ya gabata, kamar yadda hadisai suka gabata, za a ga cewa dai kuli ana yin sa ne akan abin da aka jingina sadaki, amma ba laifi ba ne in an ƙara, za ta iya cewa na baka kaza ma, ko ya fi haka ko ya fi sadakin ko ƙasa da shi za a yi. To amma aka samu muhawara kamar wannan, su sun ce ga sharaɗin su, mun ce a sadaki za mu bayar, to dole shari'a ce za ta shigo ciki Ta duba adalcin magana sai ta tabbatar da kulli a kansa. Amma mu abin da muke cewa wannan kaya da yake da awan nasa ne, mu muna cewa ba nasa ba ne. Amma babu abin da zai hana, kamar yadda mu muka shigar da ƙara a nan muna neman rabuwar aure akan kuli, ya je ya shigar da ƙara ya nemi waɗannan kayan a gaban shari'a. Sai a yi shari'a, in nasa ne sai ya tabbata, ya tabbatar a bashi. Kotu ai ta ce ta ɗaga ne sati 2 za ta yi mana hukunci. A hukunci za ya gaba da ai ka san ita shari'a kuliya ba shaida ake kawo, yawanci jawabi ne. Zan ba shi kaza ya sake ni, sai ce a ni ba na son kaza, kaza nake so. Sannan sai ta ce a ni dai kaza nan da na magana shi zan iya bayarwa, ko kuma a'a na ƙara kaza. To idan aka yi muhawara ba a samu daidaito tsakanin su ba, to sai shari'a ta shigo ciki ta duba abin da ya fi adalci ta yi hukunci. Hukunci za a yi Ta zo ƙarshen Allah.
ƙarshen wannan shari'a.
A ai za ta iya yafiya, amma hanyoyin da aka biyo ne ai ba na wanda za a yi haka din ba ne. Ai da abin a ce yadda ya taso abin da a maslaha aka bi shi, ai ba abin da zai gagara. To amma yadda aka taso aka dinga jan mu ana wahal da mu a shari'a, yau a zo da wannan, gobe a zo da wannan. Sannan kuma shi yadda ya kamata, yadda ya zo yake magana, kamata ya a ce shi ma ya je ya nemi sulhun tare da su, tunda ai ko ba kuma iyayenta iyayensa ne saboda sarautuka, kuma sannan ga 'ya'ya huɗu a tsakani. Saboda haka ai bai kamata a ce shi ma ya yarda mun ja da shi a nan ba.
Nan da farkon wata mai zuwa dai za a dawo kotun domin dai jin hukunci ɗungurungum a dangane da wannan ƙara da ita Asiya Balaraba Ganduje ke yi, inda take neman da mijin nata ya sauwaƙe mata. Muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma daga kotu mai lamba 14 da ke nan Kano, kotun mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti. A jiya dai mai sauraro kaji yadda muka kawo maka labarin yadda kotun ta aike da wasu alƙalan kotunan shari'ar musulunci gidan ajiya da gyaran hali, har ma dai da wasu ma'aikatan hukumar shari'ar da ke nan Kano, hukumar da ke kula da kotunan musuluncin a nan Kano gidan ɗan Kande, biyo bayan zarge-zargen wawashe miliyoyin kuɗaɗe na ma'aikatar mallakin marayu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ce dai kamar yadda ka ji a jiya ta gurfanar da waɗannan alƙalai, wanda a ƙarshe dai ta tabbata cewar sun kwana gami da hantsewa a gidan yari na Kurmawa. A yau ma dai an sake miƙa wasu mutane da suka haɗar da Shamsu Sani da Bashir Ali sai Sa'adatu Umar da Tijjani Abdullahi da kuma Maryam Jibril sai kuma Usaina Imam, bisa ƙunshin tuhumar haɗa kai da samun sa a cikin masu laifi, cin amana, ƙirƙirar takardun bogi da sa hannun bogi a cikin takardar bogi, wanda kuma laifuka ne da suka saba da sashi na 97, 99 da kuma 315, sai kuma sashi na 364 da kuma sashi na 289 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. A zaman kotun na yau dai an gurfanar da Shamsu Sani sakamakon sauran tun jiya aka gabatar da su a kotun gami da miƙa su gidan ajiya domin dai gyara halayensu. Bayan karanta masa dai tuhumar da ake yi masa shi ma, kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran halin sai ranar 1 ga watan gobe idan Allah ya kai mu domin dai sake gabatar da su. A cewar lauyan sa Barista Yahaya Satatima ya nemi belin wanda yake tsayawan, to amma dai kotun ta hana shi. Duk kuwa da a cewar sa laifukan da ake tuhumar sa shi suwa idan suwan kakke ne har sai masu ƙara sun tabbatar da haka. To yanzu kuwa bari mu je ga batun nan da wayewar garin yau hukumar lafiya ta jihar Kano ke bayyana cewar alƙalma sun tabbatar mata da mutum 25 ne dai suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da wata cutar makogwaro wadda take shafar hanci da makogwaro, wanda a ƙarshe kuma idan mutum bai samu tallafin gaggawa ba kan iya kaiwa a rasa shi ma ɗungurungum. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da a cewar hukumar ke bita gami da ƙidayar alƙalman ayyukan abubuwan da suka faru, wanda a cewar ta da yawa yawa wasu ma na asibitin birni suna karɓan magani, a inda wasu kuma aka kwantar da su a asibitin koyarwa na Malam Aminu da ke nan Kano. Cutar diphtheria cuta ce mai tsanani da take shafar hanci da makogwaro da ake iya yin rigakafin ta cikin sauƙi idan har an ankarar da ƙwararru. To babban fatan dai Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Daga ƙasar Kenya kuma nan ma dai wata kotun ce ta yanke wani mai buƙata ta musamman hukuncin shekaru 30 a gidan ɗan Kande sakamakon abin da kotun ta ce laifin da aka samu wannan nakasashe da shi ya zama tilas a yi masa ladabi. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka kamo wancan mutum da laifin safarar ƙananan yara. Wakiliyarmu Abida Suleiman Mai Labule tana da ci gaban labarin.
Mutumin mai suna James Zengo Nestori an yi masa umarnin ya biya tarar shilin miliyan 30 na kuɗin Kenya ko kuma shekara 30 a gidan yari. An kwaso yara da yawa daga wajen iyayensu kan alkawarin za su samu rayuwa mai kyau. Maimakon haka an rinka tilasta musu yin bara a gefen tituna na tsawon shekaru, yayin da waɗanda ke kula da su ke kwashe ladan barar da suke yi na yau da gobe. An yi zargin ana dukan waɗanda suka ƙi yin bara daga cikin waɗannan yara ko kuma suka gaza kawo kuɗaɗen da suka kamata. An kama James Zango Nestori, kuma wata kotu a Nairobi, babban birnin Kenya, ta yanke masa hukunci. A yayin yanke hukuncin, alƙaliyar kotun mai shari'a Agnes Wahito ta ce, "Na fuskanci kai ma kana da taka nakasar, gidan yari ba zai taɓa yi maka daɗi ba. Wannan ne karo na farko da aka kama ka da aikata babban laifi. Na baka damar biyan tarar shilin 30,000, in kuma baka da su za ka yi zaman gidan yari na shekara 30."
A gaishe ki da ƙoƙari. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma dai Zainab Badamasi Abdullahi da kuma Abida Suleiman Mai Labule. Sai kuma shugaban shirin Kabir Garba Haruna Sheka, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar, nake mana fatan saduwar alkhairi.